Ma cikin garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan mun samu labarin barkewar gobara a ɗaya daga cikin manya-manyan jihohi da suke ƙasar Mali.
Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce su da gobara, hagan da wuta take ci.
Gao na ɗaya daga cikin manyan jihohi a ƙasar Mali waɗanda suke manya-manya a wajen kasuwanci.
Duba gani yanzu nan wuta take ci.
Gobarar dai ta lashe dukiyoyi sosai wanda zuwa yanzu ba mu iya sanin adadinsu ba.
Mali, state ɗin Mali kenan nan.
An samu jinkirin zuwan hukumar kwana-kwana a gurin, wanda hakan ya sa an samu ƙarin asarori da dama wanda ba a san iyakarsu ba, kamar yadda wakilinmu Bakir Lawal ya shaida mana. Shaidun gani da ido sun bayyana wakilin namu cewa wannan gobarar ta samu ne a sakamakon haɗuwar wutar lantarki, wanda hakan ya sabbaba wannan gobara a kasuwar.
Muna cikin wani gidan mai ne nan.
Zuwa yanzu dai ba mu samu labarin cewa akwai wani mutum wanda wannan gobara ta haɗa da shi ba. Ƙarshen rahoton kenan, Yasir Shahid, UG Channel TV daga Karbala.